Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, a yau a ci gaba da bayani da muke muku akan gyara kayanka ko kuma haɗa da kanka, ma'ana fa'idoji akan abubuwa da za ku dinka haɗawa da kanku. Yau za mu muku bayani akan amfanin dabinan ajuwa. Yan uwa, wannan shine dabinan ajuwa fa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shuka shi da hannunsa, hannu mai albarka, hannun Muhammadin Rasulullahi. Wannan shine dabinan ajuwa da Annabi ya ce yana yin maganunuwa kala-kala, yana magance abin da ya shafi shafar sihiri, yana magance abubuwan da ya danganci matsala ta dukkan ciwuka na cikin ciki na mata masu ciki. Ina mai gaya muku cewa tajriba ta tabbatar da duk lokacin da kike da ciki, ita mana aƙalla ko sau uku ki yi amfani da dabinan ajuwa kafin ki ci wani abu. Da sassafe ki taura ki cinye shi. Ina gaya miki, tajriba ta tabbatar da za ki haihu lafiya ba tare da samun wata naƙuda ko wani daɗewa kafin a haihu ko cututtuka ba. Na mata waɗanda ba sa samun ɗaukan ciki, suna neman haihuwa, dabinan ajuwa yana da fa'idoji. Malaman tajriba na Musulunci sun tabbatar da dabinan ajuwa yana kau da dukkan wasu matsaloli na rashin haihuwa, rigimomin mahaifa, abin da ya shafi shafar aljani, jinnil ashik. Yan uwa, ku dinga subscribing na tashar mu, ma'ana Fadimatu Herbal TV, domin ku dinga fa'idantuwa akan shirye-shiryen da zamu dinga ɗora muku a kyauta ba tare da kwandalar ku ba fa. Yan uwa, ku same mu a 070 3094 5511 domin ƙarin bayani.
Kun gan shi, wannan dai shine original ajuwa ɗin da muke muku bayani, wanda manzon Allah ya yi magana a kansa. Gashi kun gan shi, kamar yadda kuke ganin sa, shine ajuwa original wanda ake zuwa da shi daga ƙasa mai tsarki.